Ba gama kashin bane har yanzu. Kai ba gama kashin bane mu tafi.
Eh, ya san kashi fa duniya ne fa.
Ka san fa ƙofar gidan mutane ne, kai mutum mu samu mu tafi.
Kai? A ga kashi, kai kashi fa duniya ne ba. Ka san me ba jagwa?
Sai ka faɗa.
Yanda za ka gane ni ɗan baiwa ne jagwa. Ina kashi ƙasa na shan jagwa. Ɗan ta wanke mun kashin nan.
Ka gama mu tafi, ba mu tafi.
Amma mu ne?
Sawon da sawon da.
An gayya da dutse. Lafiya. Caji iya caji dawa. Ne Wai nan ne, bari na yi nan.
ba ma za mu yi ne ba.
Kada laƙwaye su zo su yi ram da ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye?
Salamu alaikum. Akaramakallahu na ciki? Salamu alaikum, akaramakallahu na ciki? Masha Allah. Allah gafarta malam. Allah gafarta malam. Salamu alaikum. Akaramakallahu.
Na gajiya.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ya himma?
Lafiya lau.
Ya kuma fama da ɗalibai?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Baƙo muka a garin?
A'a ina, ai ɗan gari ne ai.
Saboda Allah.
Ƙwarai da gaske.
Ni fa in ce daga shigar na gane.
Allah sarki.
Madalla.
Ai Allah ne dai bai samu haɗu ba. Ni ma da kwatance na gane gidan nan. Ƙwarai kuwa, na je gurin mai gari mun tattauna sosai da shi. To kuma na ce zan zo gurinka. Allah da ikonsa dai da tambaya da kwatance dai har Allah ya taimake ni aka nuna min nan ne gidan.
Ai, gidan bai da wuyan ganewa.
Ƙwarai da gaske.
Bai da wuya.
Akram kallahu, a gurguje. Wato batu ne da muka tattauna da shi mai gari. Na duk shekara nake fitar da zakka nake badawa.
Kake ba da zakka da ma da shekara?
Ƙwarai da gaske.
Ake dan tsammana.
Ƙwarai da gaske. Ah, san muku kuma?
To tsammana mana. Ban san nawa kake bada ba, amma aka ce zakka ta danganci miliyoyin kuɗi masu yawa. Amma sai a riga mu da 2,000.
2,000. To kuma dai menene? Babu komai akramakallahu. Yanzu tunda Allah ya sa na zo na ganka kuma mun tattauna da mai gari, zan zakkar bana da zan fitar. Ita ce muka tattauna, na ce zan kawo masa, sai ya ce min a'a, shi yanzu yana so ya cire hannunsa akan wannan. Kai ne ya cancanta, ya fi dacewa a matsayinka na mai almajirai, kuma kana da ilimin boko, kana da ilimin addinin nan bakin daidai gwargwado, kai ka san baki, kai ka san fari, kuma kai ka san yadda za a kasafa zakka ta je hannun mutane. Shi yasa na ce, ya ce min to in zo in same ka, kuma in same ka. Saboda haka yau in Allah da ina fita ina zuwa gida zan zo da saƙo in zo in baka. Ƙwarai da gaske.
Ni a hannuna?
Ƙwarai da gaske. Ai ku a malamai ne magadan annabawa. Duk irin abin da kaga muna yi muna koyi ne da halin ku.
Ai tun shekarun baya ma ire-iren mutum ya kamata a ce ana babawa suna rabawa. Me gari ba jahili ba ne, mu ne masu ilimi.
Rashin sani ne.
Yawwa.
Rashin sani ne.
Idan ka za ta kai nawa ne kuɗin zakan?
Eh, kimanin kuɗin nan dai zai kai ina ganin miliyan 1 ne da dubu 800.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuma dama shi kasafin zakka, abin da ake ce ma kalmar zakka. Ni dai a sani na.
Allahu akbar.
Kamar yanzu idan miliyan 1 ce, shi malami zai ɗauki 750,000 saboda hidiman gida da sauran abubuwa. Sauran kuma za a riƙa dafa abinci a cikin gidan malamin, ana kai wa almajirai kasuwanni da makarantu da sauransu, saboda in ka ba mutane kuɗin kashewa za su riƙa yi. To ka ga yadda za a kasafta zakka, kuma akan bi manya-manyan unguwa ne a nufin kula musu abin da ya dace. Ka gani? Sai ka ga mutum ya shiga aljanna saboda zakka. Na ga za mu iya bin canjin an so ta kawai. Ba sai ka dawo ba.
Akram kallahu. Na ji duk bayananka. Amma ka yi haƙuri, kamar yadda na faɗa maka zan kawo, ka koma gida, ni zan zo in same ka har gida.
Ta ka san shi lokaci tserewa ake. Mu dai je ɗin bi ka.
A'a, a'a. Ka yi haƙuri zan kawo maka. Ai yanzu baka san zan zo ba. Baka san da labarin cewa zan kawo maka zakka da za a rarraba ba.
To ina zaune a ƙofar gida, a je a kawo.
To babu damuwa.
Ya, Yawa.
Wannan ko na yadda. Shikenan akram kallahu. Babu ko na barka lafiya. Na barka lafiya.
Ba damuwa.
Madalla.
Jalasin.
Yawwa.
Jalasin.
Masha Allah.
Insha Allah ma na taqarrabu. Farraqul jalasa.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Jalasa.
Sai ka ji ni.
Ai za a madarasatun. Madarasatun.
Saboda ya gane cewa akwai ilimin, dole a mai larabci.
Shin Alhaji nake hangi haka?
Allah taimake mai gari.
Alhaji.
Allah taimake mai gari. Allah taimake mai gari. Ya jama'a. Ya himma. To masha Allah. Ha, kai ne kuma ta layin gidana yau?
Wallahi na dan fito daga nan wajen wannan mun dan tattauna kan magana.
To masha Allah. Amma ai ka san gidan nawa ko?
Eh to ai da na san eh to. Ya dan bace mana.
Gashi nan. Tanti na sake mai.
Abun ne sai
To ai ka san abubuwan da ai babu laifi. Duk da abin da an Allah yana dan baka kamar sai ka dan ai sai ya nuna godiya, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa. Wato mai gari, dama ina so yau ɗin nan ina ganin sai na zo gurinka. Ko da ba dan mun haɗu ba a yanzu. Anya malamin nan na je na same shi. Amma malamin nan anya malamin kirki ne kuwa?
Alhaji, ka san ne ni ba bincike nake ba. Amma da yake shi ilimin nashi dai ka san akwai masu ɗan yabawa. Kuma duk ina tare da su.
Ba zancen yabawa ba. Shin an ma tabbatar yana ma da karatun kuwa?
Alhaji, wannan ba ka san ni ba bincikawa nake ba.
To Allah taimake mai gari. Mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk abin da yake faruwa ya zama dole wajibi mu je mu riƙa bin diddigi muna ganewa idanunmu, sannan mu ɗora 'ya'yanmu ko waɗanda muka yarda da su akan tarbiyya na gari.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan mutumin ni ban yarda da shi ba, ban amince da shi ba, kuma wannan mutumin ina ganin tantagaryar da ƙiƙi ne, jahilin ƙauye ya zo yake nema ya ɓata mana, ya gurɓata mana tarbiyyar 'ya'yanmu gaba
A duk da nake ganin shi haka nan.
Na je ni abin bayanin ma da yake min na manta waɗansu, amma waɗansu surkulle da waɗansu surgutu da yake faɗa mun bai ma fahimci ita kanta zakka mecece zakka ma, bai fahimci ma mecece ita ba. Sannan ya ya kamata a bada zakka, ya ya kamata a raba zakka, ba abin da ya sani. Shi kawai na je kai kuɗi yake faɗa mun, kawai in kawo masa kuɗi ya ɗauka ya je ya hidiman gidan shi waye waye da sauransu.
Haka ka nuna shi wannan malamin.
Kuma idan da a ce malamin kirki ne har zai riƙa complain yana akan kuɗaɗen da ake bashi na zakka na da can baya, waye muka taɓa jaji abin da ba noma kai ba ɗauka aka baka.
Gaskiya ne.
To ni ban yarda da shi ba. Sannan za mu duk iya bakin ƙoƙari mu bincike mu gano wane ne shi, menene ɗabi'arsa, menene dalilin ma da yasa ma ya zo ce shi malami ne. Idan ba mutumin kirki ba ne mu ba zai ma zauna mana a unguwa ba don kare ɓata mana tarbiyyar yaya.
Gaskiya ne. Ina Alhaji.
Ina jin ka.
Wannan shawara ka ba yayi daidai.
Alhamdulillah.
Kuma na ba da dama.
To alhamdulillah.
Ya ba da dama kawai a bincika abin da ya dace za a yi.
To alhamdulillah, an gama. Zan yi bincike da kaina kuma duk abin da ya faru ni zan zo in sanar da fada. Insha Allah.
Eh, to na gode.
Eh, nan za ka yi ko kuwa?
Zan ɗan shiga wurin wannan za mu ɗan gaisa, ka san ɗan mai karuwa, ɗan samu karuwa.
To kuma sai ka riƙa tafiya kai kadai, ai ya kamata a haba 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 mai gari. Bai kamata duk inda zaka shiga kamata a ce akwai ɗan mutane biyu yanda su ma su riƙa ganin irin zumunci da ake da wasu abubuwa, ko ba haka ba ne? Yawa, Allah ya taimake ni gari. Yawa, insha Allah. Zan zo fada ko da zuwa da yamma ne. Na gode. Sai na zo.
Yawa.
Madalla.